Littafin Balagaggun Ɗalibai, kashi na 28. Shugaba ya ce, "Malama, kin san wani abu ne?" Ta ce, "A'a, sai ka faɗa shugaba. Wallahi ni na rasa ta ya aka yi ma duk tsawon lokacin nan ban tuno da ke ba. Tsawon lokacin nan ban kira ki ofis ɗina ba saboda na yi miki interview ba." Ta ce, "Shugaba, interview kuma? Interview na me kenan?" Ya ce, "Kamar dai yanzu mana da nake miki wannan interview ɗin." Ta ce, "Shugaba kenan. Ni yanzu ka bani ajiyan sandan girmanka. Na riƙe shi kuma gaba ɗaya tsoro yake bani." "Tsoro kuma? Haba don Allah, kar ki ba da ni mana." Ta ce, "Wallahi shugaba, ba wai haka ba ne. Ai abun naka ne ya yi girma sosai, ya yi yawa." Shugaba ya ce, "Oh, kin saba riƙewa kenan ko?" Ta ce, "Ba haka ba ne. Kawai dai ban yi tsammanin zan kalle shi haka ba ne, ƙato gangangan haka. Shi saka ka ji gaba ɗaya ina tsorace." Shugaba ya ce, "Kada ki damu, kada ki tsorata. Ƙara riƙe shi da ɗayan hannun." Ɗayan hannun ta ƙara sawa ta riƙe shi gamgam, ta ji shi a hannunta ya cika mata hannunta gamgam yadda ba ta tsammani. Ta ce, "Kai shugaba, gaskiya ba laifi." Ya ce, "Gaskiya kam babu laifi sosai ma." Ɗan ƙaramin wandon nasa ya cire. Ita ma ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta ya yi, ya cire. Wannan tantsa-tantsan dukiyan fulaninta ne ya kalle su gwanin sha'awa, kaman ya cinye su, kaman ya cinye su saboda tsabar yadda yake ganin su. Ƙarisowa ya rungume ta gamgam a jikinsa ya matse ta. Dukiyan fulaninta na gogan ƙirjinsa, yana jin wani daɗi. Ah, ah, ya ce, "Malama." Ta ce, "Shugaba." Ya ce, "Ni fa ko a iya haka na tsaya, gaskiya ta biya, saboda yadda kike da ni'iman nan. Jikinki akwai taushi, ga laushi, ga kuma yanayin daɗin jikinki nan. Ke fa ki bari kawai, ba a cewa komai." Ta ce, "Shugaba kenan. Ni kuma gaba ɗaya abin da kake faɗan nan ba na ganin sa." Shugaba ya ce, "To ke dama ya za ki gani? In dai za ki gani wannan abun, ai to akwai gyara a cikin tafiyan ai." Ta ce, "Lalle gaskiya ne. To shi kenan." Shugaba kwantar da yarinyar nan ya yi, ya ɗauki wutsiyansa mai tarin albarka ya fara goga mata shi a kan maranta. Tana ta faman wani shiɗe-shiɗe, wani juye-juye, saboda gaba ɗaya ilahirin jikinta yake ta mata wasa da sandan girmansa. Ita kuma gaba ɗaya ta fita hayyacinta saboda abubuwan da yake yi mata. Ga shi dai malama ta ga abubuwa yadda ba ta tsammani. Haka ta yi tunanin cewa ko dai shugaba iyakacin romantic kawai zai mata, ba zai yi mata abin da ya kamata ba. Amma ba ta ankara ba sai ji ta yana faman shiganta. Ƙasan natan ɗin ba laifi, shi bai buɗe gaba ɗaya ba, sannan kuma ya ɗan buɗe. Haka shugaba ya samu ya yi ƙoƙarin shiga ƙasan malama. Yana shiga a hankali a hankali, tana faman buɗe baki. Ah, ah. Tana so ta buɗe baki ta yi magana, amma ina, yadda shugaba yake ta faman ƙara shiganta sosai, yana faman ƙara zura mata sandan girmansa a ƙasanta, cika mata gun yayi fam. Ta rasa yadda za ta yi. Kawai ta saddaƙar, saboda in za ta yi magana ma a lokacin ɗin shugaba ba ɗaga ta zai yi ba, saboda in ta ce ya ɗaga ta ma ta yi aikin banza ne, saboda ba ɗaga ta zai yi ba. Gwatso ya ci gaba da yi mata, gwatso iya gwatso, tun yana mata a hankali a hankali har ya ware yana mata shi sharp sharp, bad bad. Ah, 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 ah. Abin da kenan malama take ta faɗa, shi kuma shugaba ba ruwansa, kawai abin da yake gabansa yake yi. Sai da ya mai isarsa, ya yi mai isarsa sosai. Daga bisani ya ɗaga ta ya ce, "To, na ɗan yi kaɗan, amma yanzu ya kamata mu samu lokaci gaskiya mu zauna, saboda ina da buƙatan ki sosai matuƙa. Yanzu gaskiya saboda nan ofis ɗina ne za a iya zuwa mini, shi ya saka. Amma ba don haka ba gaskiya za mu iya wuni a nan gaskiya ina yin abubuwan da ya kamata." Ta ce, "To, Yanzu ai dabara ya rage naka, kai da ka tsara yadda za mu yi. Ya ce, ba matsala, zan kira ki a waya. Suka yi canjin namba. Ya ce, to amma yanzu kafin nan ya kamata ai mu je mu yi wanka ko? Ta ce, gaskiya kam ya kamata mu yi wanka saboda tsaro ba don tsoro ba. Ya ce, haka ne. A haka ya taimaka mata ya ɗaga ta suka wuce toilet, suka je suka faɗa bahon wanka. Kowa shi ma ɗan uwansa juna wanka. Suka yi wanka sassol sannan suka fito. Bayan sun fito suka sa kayan suka zauna suna taɗi. Buɗe ƙofar ofis ɗin suka yi suna taɗi. Daga bisani shugaba ya jawo malama ya ɗaura ta akan cinyansa yana faman yi mata taɗi, yana mata raɗa a kunne. Shugaba haka yake ta yi mata raɗa a kunne, ita kuma tana jin daɗin abin da yake gaya mata, sai da tana ta faman dariya ƙyal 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 ƙyal. Shugaba ya ce, ke malama, dariyankin nan fa yayi yawa, ya kamata ki rage shi. Ta ce, to ai kai ɗin ne ka fiye abun dariya ne. Haba kaza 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 kaza. Tana cikin dariya haka sai ta ji abu na ɗan ɗaga ta, abu na ɗan saukowa ta ƙasanta. Wato me kuwa za ta gani tana dubawa? Sandan girman shugaba ta gani yana ta faman ƙara ɗago ta saboda dama a setinsa ta zauna. Shi kuma shugaba dama bai da wuyan kamuwa da sha'awansa. Haka ta gani ta ce, kai shugaba, shugaba, irin wannan jaraba haka da irin wannan sha'awa haka, magana muke da kai fa, amma ka duba sandan girman ka inda ya yi wani tasowa yana faman ƙara sokarin ƙasa na. Ya ce, ke dai ki bari kawai, ai na gaya miki ba ƙaramin sha'awanki nake ji ba, ina buƙatan ki sosai, ina so in ji ɗumin jikinki, ina so na shige ki, ina so na baki sandan girma na yadda ya kamata, ina so na yi miki gwatso sosai matuƙa. Ta ce, shugaba, ai dama kai ne ka ce mu bari, to kana da buƙata ta haka shine baka bari mun yi abin da ya kamata ba, ka ce wai waya mutu ya dawo kaza kaza. In kana da buƙata na shugaba, kar ka damu, kawai mu ɗan ƙara yi ko da ɗan wasu mintunoni ne, in ya so in mun tashi a nan kawai ka kira ni in zo in same ka mu wuce hotel saboda Monsina ba ta nan ta yi tafiya, kawai iya ni da masu aiki ne kawai a gida. Ya ce Allah? Ta ce a Allah kuwa. Shugaba ya ce a to gaskiya ne, ba komai. Yanzu ɗan kuma ki ƙara kulle mana ƙofar ofis ɗin nan saboda da mu caskale. Ta ce to babu damuwa. Koma ta yi ta kulle musu ƙofar ofis. Ba su yi caskalen ma a falo ba, shiga suka yi toilet wanda su je su yi wanka. A nan a hanyar toilet tun suka zuzzubar da kayansu, suna isa cikin toilet kamar da su yi wanka. A toilet ɗin shugaba ya ware malama ya ci gaba da danna mata wutsiya yadda ya kamata. Gwatso ya ta mata sosai yadda yake so. Ah, ah, ha, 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 ha. Malama tun tana hayyacinta har shugaba ya fidda ita hayyacinta saboda ba ƙaramin wutsiya ba ƙaramin sandan girma ya dinga zura mata yadda ya kamata ba. Gaskiya ta sha sandan girma yadda ba ta tsammani. Ya yi mata gwatso sosai, iya gwatso maishi. Ya mata duk wani abun da ya kamata ya yi mata saboda ta samu gamsuwa. Ita kuma gamsuwan ta same shi ma tun ba yanzu ba. Shi kuma shugaba ya kasa fahimtar cewa tana da buƙatar hutu ya ɗaga ta, amma ina, sai da ya faffasa mata ƙasan ɗan dabinon ta nan ya samu sandan girma yadda ya kamata. Sai da ya ɗan fara rarrajewa fa saboda tsabar gwatso da yake mata. Daga bisani ya kalla fa ta fara fita hayyacinta, sannan ta fara yin sanyi, sannan ya ɗaga ta a hankali, ya ɗaga ta ya kalla ba ta wani motsin kirki. Ya ce, a su ma ne haka 'yan mata? To kar ki damu, na gama ai, ba zan ƙara taɓa ki ba. A haka ya ɗauke ta ya kai ta bathroom, ya je yi mata wanka, ya canja mata kayanta zuwa na makaranta, ya kai ta kan three-seater ya kwantar da ita. Ta samu wajen awa guda a kwance a wajen ɗin. Daga bisani ta fara farkawa. Tana faman dube-dube ya ce, kin tashi? Ta ce, na tashi shugaba. Shugaba, gaba ɗaya fa wallahi ji na yi idona ya wani fara jujjuyawa, ji ne wani jiri na ɗiba na. Ya ce, ke dai ki bari kawai, ai kin sha sandan girma ne yadda ya kamata.
Ta ce, "Ai shugaba, na gani kuwa. Shugaba, irin wannan naci naka haka, ni ban taɓa tsammanin jaraban naka ya kai haka ba. A sai shugaba, kai kam ma ka wuce haka. Wai wannan irin naci da kai min ɗin nan, ai sai ka sa ai in ji tsoron ka ai." Ya ce, "Haba, ai kawai ke ma dan baki shirya ba ne. Kuma ni ɗin ma ba wani shiri ne ba, kawai dai ba na son ɗan yi missing naki ne. Kin ga yanzu daga nan zuwa jibi ma zan iya jira kafin lokacin haɗuwar mu." Ta ce, "A'a, gobe ma za ka iya zuwa." Ya ce, "To shikenan." Haka ya sallami malama ta wuce abunta, shi ma ya dawo ofis ya zauna kamar ba shi ba. Wannan kenan. Bayan an gama karatu an koma gida. Shugaba yana falo yana ɗan kallon TVC News Abuja. Matansa, wato uwar 'ya'yansa kenan, ta wani dawowa daga wajen aiki ta ce, "Kai wallahi shugaba, na gaji da aikin nan, na gaji gaba ɗaya, jikina ya ɗau tsami. Wallahi ina buƙatar na huta." Wani kwantowa ta yi a jikinsa, wani tsami ya bugi hancinsa. Ya ce, "Me haka? Kin dawo daga ofis duk rana ya buge ki, ga tsami, baki yi wanka ba, kin zo kin wani kwanciya a jikina." Ta ce, "Haba shugaba, me a ciki?" Ya ce, "A'a, gaskiya je ki yi wanka." Ta tashi ranta a ɓace ba don ta so ba, ta faɗa toilet ta je ta yi wanka, ta canja kayan da ta fito tana wani ƙamshi mai daɗi. Ya ce, "To ko ke fa?" Ta ce, "Hmm, gaskiya ne, ni za a ce wa ina wari?" Ya ce, "Ba haka ba ne." Shugaba ya ce, Amma kin san ina da buƙatan ki ko? Ina da buƙatan ki a kusa da ni. Amma kuma kin je kin wani saka wani kaya, wani ƙaton riga hakan nan. Wannan wani irin abu ne? Hmm? Na zo kika kalle ni a falo ina zaune, ke ma kin san ke nake jira ai. To amma mene kin dawo kin wani saka wani ƙaton riga, kin zo kin wani zama? Dan Allah ni bana son haka. Ke ki saka kaya ɗan shara-shara mana wanda zan ɗan gani in ji sha'awa na ya tashi. Haba don Allah, me haka ne?" Ta ce, To ni ya kake so na yi?" "Ok, baki iya ba? Na koya miki?" Ta ce, "Ka koya mini." Ya ce, "Wannan mai sauƙi ne." Kama hannunta ya mai da ita cikin ɗakinta. Ya cire mata wannan dogon rigar nata. Ya cire mata ɗan wannan abun da ta saka. Ɗan wani ɗan ƙaramin riga ya saka mata, shi da babu duka ɗaya. Fanti ne kawai a jikinta, ya sa mata wani ɗan ƙaramin wando wanda shi ma wani pantalon na 'yan Pakistan, ɗan ƙarami iya gwiwanta. Ya kama hannunta ya kawo ta falo ya ajiye ta, ya ce, "To yanzu da Allah ba ki kalla kin fi yin abin da ya kamata ba a kan da?" Ta ce, "To ai kai ɗin ne sai a hankali." Ya ce, "Ban gane sai a hankali ba, ni fa bana son haka." Ta ce, "To yanzu kam ina ce na maka abin da kake da buƙata." Ya ce, "Kin yi." Ya ce, "To dawo nan mu zauna muyi kallon mana." Ta ce, "To ka ci abinci ne?" Ya ce, "In mun gama nan zan je na ci." Ta ce, "To." Tasowa ta daga inda take zaune ta dawo inda yake zaune. Kujera ne two seater, a nan yake zaune, ita ma ta zauna. Suka mannu da juna suna kallon wani labaru mai daɗi, sannan su ma suna ta faman hiransu na soyayya. Ya ce, "Na yi kewanki sosai." Ta ce, "Ni ma na yi kewanka sosai wallahi mijina. Kai kullum makaranta." Ya ce, "Ke kuma kullum wajen aiki?" Dariya ya yi mai ciwo ya ce, "Gaskiya ne, amma yau za ki gane kurenki." Abin da ya faɗa kenan a cikin zuciyarsa. Ajiye remote ɗin ya yi a kan desk. Ya juyo kusa da ita, hannunsa ya ɗauka ya fara shafa mata cikinta nan wanda ya ɗau wajen shekara ɗaya da wani abu cikin nan bai kumburo ba saboda ba a masa abin da ya kamata. Haka ya fara shafa mata cikinta nan, yana shafawa, daga bisani ya shafa cikin sosai, ya haurar da hannunsa kan ƙirjinta. Ƙirjinta ya tattaso ya cicciko saboda ita ma babu laifi akwai ta da ƙirji sosai yadda ya kamata. Shafawa ya dinga yi a hankali hankali yana shafawa, daga bisani ya ɗan cire mata abubuwan da suka tare mata wannan ƙirjin nata. Fitowa fili ya ce, "Kai, masha Allah, wai yanzu ina da wannan kayan daɗi a gidana amma nake zuwa waje nake ta faman kama na wasu 'yan ƙananan yara da kuma wanda suka yi girman dare ɗaya. Amma ba komai, zan yi maganinta." Abin da ya faɗa kenan yana Ƙara ƙura ma ƙirjinta ido. Suna cikin wannan yanayin ne kawai shugaba ji ya yi ta cafka masa sandan girmansa, ya ce, "O'o, yau kuma?" A ransa kenan ya faɗa haka. Da ya kalla ta cafka sandan girmansa, ƙara tura mata ya yi ta riƙe da kyau. Ita kuma idonsa take kallo, wai ko zai ce mata ta sake masa sandan girma. Bata san shi ma gogon nata abin da yake da buƙata ba kenan. Ya sake mata jiki, shi ma ya ci gaba da wasa da dukiyan fulaninta. Tana wasa da sandan girmansa, shi ma yana wasa da dukiyan fulaninta. A haka suke ta romantic ɗin junansu sai da kowa sha'awansa ya tashi. Shugaba ya jawo ta ya ajiye ta a kan kujerar nan mai two-seater. Goho goho ya sa ta yi masa, ya ɗauki sandan girmansa ya fara shafa mata ta ƙasanta. Tun zuciyarta na tsinkewa har ya daina, saboda wani salon shiganta yake yi ta wannan gohon da ta masa nan. Shiganta yake yi mai lafiya. Da yake ta kwana biyu bata sha sandan girman shugaba ba, da ya zura mata ji ta yi kamar ya ƙara tsayi, ji ta yi kamar ya ƙara ƙarfi da kauri. Ta fara faman buɗe baki tana, "Ha, a shugaba, shugaba, ya ji kamar ya sauya, me ya sauya? Ha, ha, me ya sauya?" Ta ce, "Wallahi shugaba, na ji ya ƙara wani girma da kauri." Ya ce, "Ai na gaya miki, muddin ba za ki dinga bani haƙƙina a kan lokaci ba, kin dinga jin a ko da yaushe na zo shigan ki za ki dinga jin ya yi girma. Amma haka yake kamar da kika shina a baya. Kawai dai na yi missing naki ne da yawa shi ya saka." Ta ce, "Shugaba, anya kuwa?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, abin da na gaya miki nan haka ne." Ƙara zura mata yake, ƙara famfa ta yake sosai yadda ba ta tsammani. Ƙara zura mata yake yi. Wani gwatso da yake mata sosai, ya gwatso, gwatso maishi yake mata. Ya yi mata gwatso sosai yadda ba ta tsammani. Ah, ah, ah. Ɗaga ta yi, ya tsai da ita a tsaye, ya ƙara karkata ta, ya ƙara ɗaukan wutsiyansa, ya ƙara zura mata ta ƙasanta. Ah, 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 shugaba. Ah, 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 shugaba. Ah, ah, shugaba. Ah, ah. Gaba ɗaya fa ta fita hayyacinta, ko in ce ta fara fita hayyacinta saboda yadda yake mata gwatso sosai. Gwatso yake mata. Danna wutsiyansa ya yi, ko in ce danna sandan girmansa ya yi, ya ƙara mulewa ƙasanta, ya matse ta. Ah, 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 shugaba, zafi shugaba. Ah, kamar na huta shugaba. Shugaba, kamar ni na huta. Ah, Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa mata, matan aure, yana da kyau a ce ku dinga yin abin da ya kamata, ku dinga yin abin da ya kamata a kanku. Saboda akwai abin da yake damun ku, wato shine sanyi. Sanyin nan kuma shine yana da kaloli daban daban wanda duka sanyi ne. Kin ga na ɗaya, ko in ce kun ga na ɗaya, akwai warin gaba, akwai tsagewan gaba, akwai jin zafi lokacin saduwa, akwai rashin jin daɗi lokacin saduwa da dai sauran abubuwa makamantan haka. Amma muddin kika sha maganin sanyi ke da mijinki kuka sha, za ki ji gabanki ya yi ruwa, ya yi ni'ima. Da zarar mijinki ya zo yana soka miki sandan girmansa, za ki ji ruwa jakwal, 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 jakwal. Shi ma yana jin daɗinki. Za ki ga ya jima, ya jima a kanki yana ta miki gwatso yadda ya kamata. Saboda me? Saboda kin gyara kanki, kin gyara mijinki. Dai miki wuta, dai baki wutsiya, dai baki sandan girma yadda baki tsammani. Saboda kin gyara kanki. Dan Allah akwai magani mai kyau. Ku min magana ta WhatsApp ko ku kira ni.
Na ba ku maganin nan a farashi mai sauƙi yadda za ku gyara zaman aurenku. Da ki ji ana cewa ta mallake shi, ta mallake shi, ba haka ba ne. Kawai iya salon gyara ne. Don Allah, na gode sosai da kan naku Ɗan Bello. Ga kuma namba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai, sai na ji ku.